Kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mai suna Gardagar, shiri da yake zuwa muku a wannan kafa ta ku ta Farin Wata Shakallo, wanda muke tattaunawa da masu wasan barkwanci da muke lalubo waɗansu batutuwa da ya shafi wato al'umma a yanzu, musamman wannan zamani. Sunana Muhammad Sani Adamu, mai shirya mai gabatarwa, inda muke tare da su wato masu wasan barkwanci. Da wa muke tare a yau?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon da saurare, barkamu da sake saduwa daga naku Jatau Duniya 01.
To, masha Allah, muna tare da Jatau Duniya, wanda kowa ya san shi shahararre ne a ɓangaren wasannin barkwanci. A hannun hagu na kuma muna
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana Isa Awal Ibrahim, kamar da aka fi sani da ɗan Ibran Kaduna, ko kuma a ce hantsi daga gidan kowa, hantsin da ba a sai hatsari da uwan Muhammad Sirri da littafin Ma'arifi na Ibn Wafi Kafis.
Kai, kai na mana waya. Sunan ka na ne? Sunan ka na ne?
Nawa ka ji?
Ina na ne sunan ka?
Uban gidanka ne fa a nan.
Kai ya na zika biya hankali ba. Ka dana wani dariya Alhajin Kano.
A kana tambaya akan ɗan Ibran Kaduna, kuma kowane jiha tana da nata ɗan Ibran, a'a. Ko kuma ce eh.
To.
Amma asali in ka ce Rabilu Musa Ibro, Allah ya ji kansa da rai da rahama. A to sai dai kuma ni. Sabida a lokacin da marigayi ina raye, da yawa waje in na je shi ake ɗauka.
To, a yanzu kafin ma ka ci gaba, kuma kafin ma mu shiga cikin shirin gadan-gadan, tun da ka yi wannan batu, mai kallo zai so ya ji ko ka ɗan nuna wani abu da ya shafi shi Ibran, tun da ka ce idan ka je waje ana ɗaukar ko shi ne kenan kake nufi. Me za ka iya nuna mana don mai kallo ya gane cewa eh, lallai wannan bayani naka?
La ilaha illallah. Kai, kai, la ilaha illa ta ɓaci. La ilaha illa huwa ta ɓaci. Ƙwallo ba. Belan wake, ke belan wake. Kai, jar uba. Billahi lazi ka daina ganin nan lange-lange. Ba dama, billahi lazi ba dama.
To masu kallo, a kamar da muka suka gabatar da kansu, yau muna da wani topic, ma'ana muna da maudu'i ne mai ƙarfi akan abin da ya shafi drama. Drama a domin kuwa akwai suna da musamman wanda suka ba kansu, ma'ana Kannywood, a cikin masana'antar su ta waƙe-waƙe da kuma fina-finai. Akwai abubuwa da yawa da yake faruwa wanda ya kamata mu yi duba, mu yi fashin baƙi a cikin wannan masana'anta. Duba da cewa waɗansu daga cikin masana'antar, 'yan cikin masana'antar sun yi ƙorafi watanni 2 zuwa 3 da suka gabata, akwai wani shahararren mawaƙi kuma jarumi ya fito a gaban wata wato a hukuma a jihar Kano inda yake ta bayanin cewa ana kaza, ana kaza, ana kaza. Abun mamaki ne matuƙar gaske a ji yau a wanda yake sana'a ko kuma yake wani abu, kuma a ce a cikin abun ya fito yana cewa akwai abu kaza da ake, akwai abu kaza da ake. Wannan zai nuna cewa kenan lallai fa ana yin wannan abu. Sannan kuma in kuka duba cewa za ku gane cewa lallai fa akwai zargi da dama wanda dama su ma masu kallo da kuma al'umma suke zargin masana'antar. Akan zargi cewa a waɗansu daga cikin masu shiryawa ko daraktoci suna amfani da wannan dama domin su yi yaudara musamman ga mata. To duk wannan dai za mu duba mu gani. Sannan a ciki kuma akwai labari da ya nuna cewa waɗansu daga cikin jaruman idan suka samu tangarɗa ba sa zama domin su tattauna abin da ya faru tsakaninsu, sai a je su a yanar gizo suna wato bayyana irin sirrikansu a duniya. Masu kallo, za mu fara yau da Jatau Gwari. Ba mu sani ba ko yana ɗan kallon fina-finai ko kuma a watakila a ɓangaren su akwai waɗanda suke irin waɗannan wasanni na drama. Kuma mun san cewa ko babu komai akwai labari da watakila ka samu game da waɗannan mutane. Shin waɗannan zargi da ake ganin yana faruwa, ya kake ganin shi a naka tunanin idan aka ci gaba a haka, wanda kuma muna ganin Bahaushe da kuma kowane ma irin yare yana son ya ji cewa al'adar shi da addinin shi ana yabon su wajen kyautata rayuwa da yau da gobe da kuma zamantakewa a rayuwa? Shin me za ka ce?
Abu da na fara kallo dai tukuna, a den ka zage ni, abu da zan fara kallo, shi da ka yi zage da ni, menene na yi maka ka zage da ni? Ni abu da zan fara tambaya kai na kenan. Sannan da ka kara zage da ni, na kalle ka sai ga, to wani gida ne ka fito? Gidan da ka fito, Yana da tarbiyya ko kuwa kai ne ba ka da tarbiyya a gidan da ka fito? Abu da zai fara kallo kenan. Duka abu da ina kallo ni a nawa tunani da hasashe kenan. Ga ma wanda yana yi fim da mai waƙa, mai waƙa, wannan waƙa kenan ko?
Waka.
Yauwa, waƙa.
Ba waƙa ba.
To, Kaga duk mai waƙa da mai wuna fim.
Waka. A'a, ka gyara, sai ka gyara Hausan nan fa.
To, waƙa.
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 Ka ce wa.
Waƙa.
Wa.
Waƙa.
In ka ce wa.
Waƙa. Malam, ni ba san ba.
Ka ce wa ne kawai.
Kai, sai fa ka yi. Abin da ya zo shi ne ya zo, waƙa shi kenan ko?
Mu je.
To, duka mai yi shi, a dai ka san darajar dan uwanka da yana yi waƙa, ba za ka zagi wani ba. A dai kana yi fim, ka san zafin fim da kana yi, ba za ka zagi wanda na fim ba. A dai kana da kishin ci gaban jama'a, ba za ka fita duniya kana zagi wanda yana yin aiki sana'a ba. Na farko, mugu baya son ya ga mugu. Mutumin kirki shi ne na neman mutumin kirki saboda a haɗa abin arziki a gari ba. Amma mutum banza, to in ka duba nan ne a wurin banza ne. To ba yadda za a yi dan banza ya yi abin aiki ƙwarai. Ba ka ji Hausawa ce ba, naka sai mai nan na ce ba.
Naka sai naka.
Dan banza kuma sai mai shi. Saboda haka duk wanda ka ga yana zagi wani a duniya, yana ci mutunci wani a duniya, yana gani kamar ya kai sheki ba ko ina ya je ba.
Wannan bayani naka har yanzu mai kallo bai zai gane ina ka dosa ba. Shin kana nufin cewa 'yan masana'antar Kannywood ɗin akwai waɗansu da suke ɓata musu suna a waje wanda ba ma 'yan fim ɗin ba ne ko?
Haka yake. Akwai wanda ya zo ya ce dan fim ne kuma ba haka ne.
To.
Kuma zai shiga rigar dan fim ya ci ma dan fim mutunci. Kuma amma a dan fim din ma akwai dan banza, akwai mutumin
To amma in ba a yin abu, ai ba zai yiwu a ce wanda yake cikin masana'antar ya fito ya ce ana kaza, ana kaza ba.
To, gaskiya ne wannan. Ana yi rabi kuma ba yi rabi. Amma majority gaskiya ana yi tsakani da Allah.
Ana yi.
Ana yi ma.
Kai ɗan Ibro, tun da kai ɗan cikin masana'antar ne, kuma ka faɗa a farkon shirin cewa ma in ka je waje ana danganta ka da marigayi. Shin wannan magana na Jatau haka ne?
Jatau.
Eh to, ba zan ce haka ba ne ba, kuma ba zan ce ba haka ba ne. Misali, duk wata harka ta duniya, ba ma harkar fim ba, ko malamai da suke zama suke koyar da yara, ko kuma malamai da suke koyar da almajirai, akwai na kirki, akwai na banza.
To.
Malami ne na Ƙur'ani, amma kai amfani da abin da yake karantarwa, kar kai amfani da abin da yake yi.
To.
Duk wata sana'a, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, na gidan rediyo ne, na TV ne, na jarida ne, na waye, kome sai ka samu na ƙwarai, sai ka samu na banza. Kana ji ko? A harkar fim suna ta tara. Fim kamfani ne, ko ba gaskiya ba? Shi asalin fim ma'aikata ce da take tara mutane kala-kala, iri-iri.
Ka buɗe baki ka yi magana, kamar kana mura.
Kana ji ko? Akwai 'yan fim masu aikin, masu masana'antar fim, akwai kuma 'yan mina fim.
To wannan bayani naka me yake nufi kenan?
Yawwa, na gode. Na farko, akwai sanannun ma'aikata wanda gwamnati ta san da su, duniya ta san da su, su ne ake kira 'yan fim, wanda su suke kiran kansu 'yan Kannywood. Akwai kuma wanda suke a bayan fage, 'yan raɓadanni kenan. Su kuma suna sayan 'yan waya ce, ko kuma a ɗaya a ɗauki hayar kyamara a kira 'yan yara a zo a tara su, ko a kira 'yan mata, ana yin wani abubuwa a ce 'yan fim, wanda gwamnati bata san da su ba, hukumar tace fina-finai bata san da su ba.
Wannan bayani naka yana nufin cewa su wanda gwamnati sun san su ba sa aikata wancan zargi da ake musu kenan.
Ai abin da na gaya ma, ka kula, ai a cikin gyaɗa ake samun mu. Gyaɗa ce ga ta lafiyayya amma kana taunawa sai ka ji ɗaci. Ai babu yadda za a ce a cikin jama'a ba za a samu na banza ba, za a samu na kirki.
Yanzu mafita muke tunani, me yake sawa ake su wayannan ɗin suke wannan abun? Shin ba ku da wani hanya ne da ake bi don hukuntawa ko ladabtarwa, wanda idan ma an samu a cikin kuɗin ana irin hakan a yi wani abin?
Akwai.
To ba mu ga har yanzu an gyara wannan abu ba shekaru da dama. Yau in wannan wuta ya tafi ya mutu, sai ka ji wata wutar ta ƙara tashi.
Wato abin da nake so ka gane.
Na'am.
Farkon abin da ke damun mu rashin bin doka.
Bin doka.
Yawwa.
Kai da dai ba ka bi doka.
Inda a ce ana bin tsarin doka.
Eh, kai da ba ka bi doka. Kai dai na bi.
Wannan ba shi ba wannan.
Ka kara ce kana ce da girma ka bi hankali ba.
Kai.
Ka kai kwana biyu bai taba na kara ma duka da na mara na ba.
Kai.
Yanzu kana bin doka.
Ka ta.
A bar shi, kana bin doka. Muna jin ka.
Yawwa, doka, in gwamnati ta kawo doka ko kuma hukuma ta kawo doka ta muta ma ɗan wasa, ba ta wayancan ba, ko ba gaskiya ba?
To ya ba ta. Ka ga yana kara nan ba. Ka gani ba.
Ba da kai ke.
Na ce da wai na ce kai, na ce Jatau.
Ta.
To, muna jin ka.
Doka, inda doka take nan doka take aiki. Waɗanda suke bin doka su suka san me doka. Kamar yadda na gaya ma, akwai ainihin 'yan Kano ko kuma 'yan fim waɗanda suke zuba kuɗinsu, suka san mutuncinsu, suka san darajarsu, suka san amfanin sana'ar da suke yi.
Yawa.
Akwai kuma wanda na gaya ma wanda ba su san amfanin sana'ar ba.
Jatau, ya gani magana shi.
A gani to su waɗannan.
Menene kake gani akan maganar shi?
Magana shi ko ya hanya sai ya sauka.
To.
Sai ya fara tafiya sai dawo baya.
Sai ya dawo. To.
Abin da yana Kai, ka faɗi gaskiya.
Gyara mashi hanya.
Abin da ana yi a Kano da wasu na fitowa duniya suna faɗi. Ana yi ko ba yi?
Akwai masu yi.
Ba wai akwai ba, ka ce ana yi ko ba yi?
Ai ba za ka tare kai wa mutane.
Ni ka ba na san tambaya da na yi. Ana yi ko ba yi?
Akwai masu yi.
Ba wannan ba, ana yi ko ba yi?
Ya ce ana yi. Kai me za ka yi cewa game da su masu yin?
Yawa.
Idan hakan ya faru, muna so mu samu maslaha da kuma hanyar da za a bi domin a gyara sana'ar. Wace hanya ya kamata a ce gwamnati ko kuma su masana'antar sun bi domin yawan bata musu suna da kuma yawan magana ya yi yawa a cikin masana'antar?
Ka yi haƙuri, zai yi magana ɗaya ansa ɗaya. Magana ɗaya ne ansa ɗaya. A dai ana so a gyara, hanya ɗaya ne za a bi. A dai ka zo da mace harkar fim muna, ka sani mace ɗaya yana lalace maza 15 ko sama da haka.
Mace ɗaya.
Mace ɗaya. Na rantse da Allah, mace ɗaya. A dai aka tura mace ɗaya ya zo wuri zai iya lalace mutum miji wuna 15 ko 20 da wani abu. Damuwan da ana samu, yaro zai zo daga gidansu bai yi rashin kunya a gidan mama shi ba, bai yi bidiyon banza a gidan mama shi ba, bai yi bidiyon lalaci banza sai a gidan mama shi ba, sai da ya zo cikin fim sannan zai yi. Kuma a dai ya yi aikin banza wannan, a dai an samu wanda ya isa ya faɗi a ji, a dai ya yanka mai hukunci sai ka ji an ce an dawo da shi.
To masu kallo, kar ku manta kuna kallon shirin Gar da Gar ne a wannan kafa taku ta Farin Wata Sha Kallo. A kun ji da muke ta kaiwa, mun kai ranar da wa'innan baki. Akwai tambayar da nake so zan ma a ɗan gurin Kaduna. Za mu mun samu labarin, ko kuma ce kai kanka in kana bibiyan yanar gizo, akwai abin da ya faru kwanakin baya a inda muka ji wata shahararren mai wato fitowa a TikTok take cewa ana ma raba waɗansu abubuwa, wato masu ba da umarni aka je ɗaukar fim sukan ba da waɗansu abubuwa domin a je a yi wani abu na badala. Shin idan har haka da gaske ne, a me za ka iya cewa kuma me kake hange akan wannan lamari kenan? Wato kenan su masu ba da umarni da masu shiryawa suna hassasa abin da ake zargin kenan.
To, ni a gaskiya na daɗe ina harkar nan. Kuma na shiga location kala-kala.
Mu shekara
In ka ce location,
To, na shiga ayyuka kala-kala.
Inda ake To.
Inda ake shirye-shirye. Ni a idona tsakanin ga Allah ban taɓa gani ba.
Ka ji gulma.
Sai dai kuma ita duniya ai tana da faɗi.
Ka ji gulma. Eh.
Kuma masu aikin nan suna da yawa. Kamar yadda na faɗa, babu sana'a ko kuma babu aikin da babu ɓata gari kuma babu na kirki.
Kai dai kana nan akan akwai masu ɓata muku.
Yauwa.
Malam suna cici har
Misali kamar ni yanzu sai na kira mutane su zo su yi min aiki. Ni zahiri na sani, sanin baɗini sai Allah.
Ni ba zan jahili.
Kana iya tara mutane.
Bai ce jahili ba, bai ce ya san jahili.
Ni ma bai ce na.
Ba.
Ni
Bai na ce.
Fassara mashi.
Na ce ni abin da na gani shi na sani. Abin da ban gani ba Allah ne kawai ya sani.
Ba mana ji ka ce baka san jahili ba, wai ne jahili ya.
Kai ne.
Fassara mai baɗini da kace.
Baɗini.
Jahili wai.
Wani baɗini.
Jahili ka ji ma ko.
Shi ba zai gane ba, ba zai gane ba. Kana ji ko? Wannan abubuwa ana yi.
To.
Amma ni ban taɓa gani ba.
To ka ko ba za ka faɗa ba.
Ba zan faɗa ba.
Ba za ka shaida ba.
Kuma ban taɓa gani ba, ba zan ce wani yayi ba. Abin da kuma yake faruwa na biyu, ni abin da na ƙaddara, Kai ne kake da buƙatar abu a wajena, kaga ba za ka samu ba, za ka iya mai sharri.
To, masu irin wannan ƙazafin, a in ma ƙazafi ne kenan. Zai iya zuwa sun nema ba su samu ba, sai suka koma suna
Yawwa. Yawwa, akwai wani dalili. In ka ji an ce akwai lauje cikin naɗi, to babu yadda za a yi a ce muna tare da kai.
Bari mu dakatar da
Me lauje a cikin nadi wula shi ne na so ka buɗe mu. Kana so ka ce akwai gwari a cikin Hausawa ne ko menene?
To ai gwari
Kana ce wai akwai nadi a cikin nadi.
To ai kai bawan Hausawa ne, kai bawan Hausawa ne.
Wai ne ba.
Kai ina zuwa.
Ka ga ka biya kai
Ka ba shi Hausan da zai gane. Aka ce mishi lauje.
Lauje a cikin nadi wai ne wai ya kai shi. Lauje a nadi wai ya kai lauje a cikin nadi.
Ai in ka ga ruwa a cikin kuttu, zubawa aka yi.
A kuturu wai. Ina kuturu kuma. Ka ja kana jira na kuturu ko?
Kai haƙuri, ba abin da yake. Wannan abin da ka naɗa wuya shine kutu.
Kutu ba?
Eh, in ka zuba ruwa a ciki. Ya ce menene?
Da kansa zai yi ko zuba za a yi?
Kaga an zuba.
Wannan na zuba. Ko ka ba?
Ga abin da yake nufi.
To amma
To abin da nake magana, duk abin da kaga ya faru, wani ya fito ya ce an mun kaza, an mun kaza. To ya aka yi aka yi masa shi in bai yi ba?
To yanzu dai duk a yi haƙuri, bari mu ƙara fahimtar a ta ina za a samu fita da kuma yadda ya kamata. A kwanakin baya, Allah ya ji ƙan rai, wani shahararren mai ba da umarni a cikin masana'antar tasu Ta Kannywood, Da aka ga abubuwa bayan Allah ya ɗauki ransa, an ga abubuwan da ya yi a baya, ana ta shaidansa.
Allah sarki. Dan Allah.
Mun ga rahotanni na musamman da cewa bayan lokacin da za a kai shi, mutane al'umma da dama, wanda kuma ana sa ran duk mutumin da aka ga irin haka ana kyautata san cewa akwai rahama tare da shi, Allah ya rahama ga baki ɗaya.
Insha Insha Allah.
Shin a jakin kenan maganar shi zai iya zama gaskiya kenan cewa akwai mutanen kirkin fa a ciki?
Akwai.
Ba akwai ba, bai kamata a ce an yi
Gabaki ɗaya ba.
Gaba ɗaya ba ba.
Tunda wannan abu ga yadda ya faru, eh.
To, amma yanzu kana za a samu hanyar da za a fita ne ko kuwa hanyar da za a je a dawo?
A wanda za a fita.
Wanda za a fita?
Eh.
To alhamdulillah. A dai hanyar da za a fita ne na ka daidai biya ne.
To.
A din kana matsayin mai ba da umarni a harka ne. Sai yaro ya yi rashin kunya, kuma duniya ya ga abin da yaro ya yi. A din an yanka mai hukunci, kada ka duba wanda ya yanka hukunci. Ka duba menene yaro ya yi tukuna yanka hukunci. Shi ne hujja farko. Sannan hujja na biyu, a din kana so in ka yi abu a ce ka yi daidai, ka duba addininka. Me addininka ya yarda da shi? Mene Allah ya ce yana so?
Ma'ana an yanke ma mutum hukunci, su masu akwai hukuma kenan a cikin masana'antar.
Akwai.
Sosai.
Akwai su, amma kamar hukumar dai kan bai sani ba, a ina ne na yaki. A Kaduna ne ko Kano ne ko Zamfara ne ko Sokoto ne ko Maiduguri ne, bai sani
Wannan yana nuna cewa kana zargin cewa ba sa aikin su kenan.
Ba sa yi. A din da akwai hukuma da na hukunci, ba yadda za a yi a ce an yi hukuncin farko wani ya kara yi. Kuma damuwa na abin da na bani ciwo da nan, dama ya daidai na ja shi da Za ka gani a harka huna Kano da wuna.
To. To.
Ba za ka ga miji ya yi abin kunya ba sai mace. Me ya kawo na damuwa? Abu da na cito da na kuda ka gani na.
Mai ban fahimce mai kallo ya gane, wato mata suka fi yi kenan ba maza ba.
Kafin ka ga miji da ya yi birna sai ka ga mata 10 10. Kuma mace kana yin abu za a tura duniya. A dai an tura duniya kafin ka ce me abun banza ya biya wa ka abun arziki.
To a sauran 'yan mintuna da muna ƙoƙarin karewa, Ɗan Ibron Kaduna, me ya kamata a ce an yi domin waɗannan abubuwan ko da ba su daga duk duka ba su zama cewa akwai sauƙi a cikin al'umma?
Abin da ya kamata a yi, a dawo da tsari irin na baya.
To.
In kai ko ke kika zo wannan harka, a san daga ina kike, waye ya kawo ki, da yadda iyayenki, ina sa ina a baki fom ki kai wa iyayenki in mace ce. An yadda iyayenta sun sa hannu ko kuma ubanta da kansa ya ɗauko ta ya kawo ta. Na yadda ƴata kamar yadda za ka ɗauki ƴarka kai ta makaranta, to ka kawo ta wajen su masana'antar fim. Sannan a karanta maka dokokin ta tsaf ita masana'antar. In ka yadda ka bar ƴarka, in baka yadda ba ka tafi da ƴarka. Amma yanzu ana mutum kawai a yau na ganki kin zo da ƴar jakarki ko abin nan da kina da kyau, shikenan kin zama ƴar fim.
Bai taɓa ganin ka gaisa ba yau sai yau. Mu kuwa kila ka shi na.
Na biyu kuma Dokokin da muke da su na da, duk kamfani an san yawan jama'arsa, in za ka yi fim an san wani da wani mai rijista ne
Ka ji.
A kamfanin ka.
A kamfaninka. In aka ga ba ka da rijista a wannan kamfani, to ko an fito da fim ɗin wajen da za a tace fim ɗin, masu kallon fim ɗin su ga yayi ko bai yi ba, kafin hukumar tace fim kenan.
Don suka gani za su ce ai wani bai da rijista, ba mu taɓa sanin rijistar sa ba kuma fim haka.
To ai wani a waje mai kallo zai iya cewa ai a yanzu a zamani ya zo a ɗaki ma za ka yi ɗaukan waya ka yi ɗan bidiyon ka ka sa a yanar gizo kuma a matsayin
Wa.
To abin da aka bar shi control kenan.
kake
To ai shi ne yasa nake ce ma akwai 'yan fim, akwai 'yan rabadanni wayanda suke zuwa da 'yar wayar su ko su je su ɗauki 'yar kyamarar su.
Amma da na kai kana kallo na ne, kana cewa raba da ni wai kana kallo na.
Eh? A'a.
Na kai kana wani birnin banzan kallo da ni ta jona ina son gani.
Kai ni ba na son ka kakka manta, ka fa san halina, wallahi ka san halina, wallahi ka wallahi da kai.
Amma so biyu ka fice ni. Na rasa so biyu ne. Oga, ya.
Kiran da ka yi kuma shi ma ya kira ga yadda ya kamata a ce an tantance kuma an bi tsari mai kyau domin a ciyar da wannan masana'anta tasu ci gaba. Wannan ƙorafe-ƙorafe ne da muka yi fashin baki wanda muke ji kuma ake zargi ga su masana'antar da kuma yadda muka yi fashin baki da cewa akwai masu shiga cikin wannan riga naku domin a ɓata muku suna.
Wallahi bai zan.
To da fatan za a gyara. Kafin mu ƙarƙare shirin, bari mu ji kai ma wani kira za ka yi domin matasa su ƙara dagewa fa, domin za ka wuya ka wuce wani gida ɗaya, biyu, uku ka ga ba mawaƙi ko ɗan fim a yanzu a wannan zamani.
To alhamdulillah, tun da ka ce wani kira na za a yi ma jama'a ko. To kira da zai yi tsakani da Allah, ni bai cika kira kan miji ba, sai mata.
Mata.
Saboda suna ƙwaƙwalwa suna da ƙarami kuma yana da girma. Suna da juriya amma kuma suna da wahala. Ko mene za ka ga yana yau na banza, abu da na kara faɗi zai kara faɗi. Ba za ka ga miji uku ba, amma za ka ga mata 13. Mata sai kun kara ci a yau ba. Mata ku ne jigon gida, kuma ku ne jigon gari. In kun yawan ji Hausawa ya ce mene gari ya lalace ko? To ka ji magana Hausawa nan ya fito ko? Aka ce in sun yawa to gari ya lalace. In kuma sun zo daidai to za a tafi lafiya kalau. Mata suna da damuwa wannan harka. Suna son a gaisa duniya, kuma ba sa tunani a dai sun yi aure yaya baya zai dawo. Ka san Hausawa ba, za ka yi abu shekara 10 kana kallo kamar ya wuce ko ba Hausawa ba ma za a tuna maka da abin da ka yi.
Kai komai magana ka Hausawa ne ko ba kwaye ne?
Cewa ga abin da kai.
To amma sai na, wai na buɗe magana kowa ya gane.
Ai ya faɗa ya ce ko ba Hausawa ba yanzu.
A da yawan Hausawa ya maka bayani zai wuya ba ka fahimci abin da na nufi ba.
Gaskiya ne.
Amma da yanzu ka kira ni ka ce ni maka bayani sai doka wani Kano zo da shi Kaduna, Kaduna mai da shi Zamfara ko sai a ce na yi gwari kenan ka fita ido na. Kira da na yi ga mata, ku ji tsoron Allah, ku gyara kanku, ku san kanku, ku san mutuncin kanku, darajar da Allah ya baku, in kun zubar a titi ba ruwan mu. Mu miji ne, yau za mu iya yi abu gobe ya wanke, za mu iya mu yi iskanci a baya ya lalace, gobe ya koma nada, na bana. Kai kuma ba, ka buga yaro, ka buga yaro, yaro ya girma, ka taso an nuna ma mama ka na rawa, na kunya. Ka tashi ana ce ma yaro duba mama ka lokacin abin da yi, na daɗi.
Ba da
Amma ko an nuna uba ba. Kafin na uba ya fi duniya ne uwa ya fi duniya. Saboda su kadai suna da abin gani a duniya.
gaskiya ne.
Saboda su ne suna da ado. Ko ina Allah ya ce tsiraici ne a jikinsu. Ko mene daga kwakwalwan kan mutum mace wuna zuwa kasa. Wallahi sitira ne a jikin shi. Allah ne ya sa abu da ya ɓoye. To me yasa za ka nuna ma duniya ba ka so?
Gaskiya ne.
Kullum sirara da kuna yawo a titi ba a bauna. Shi ne na lalace a zuciya miji ba. Sai ka ga mutum da baya yin fade wuna da ana fade na ana ce kwa mene. Kuna yawa sai ka ga ya shiga. Sai an gyara shiga, sai an gyara mu'amala, sai ka ji tsoron Allah, sannan za a samu hanya.
To mun gode.
A nawa kenan.
To masu kallon mu, a ƙarshen ƙarshe za mu yi godiya na musamman da wayannan baƙi da suka zo don muka ji masana'antar Kannywood wata aba ce mai faɗi, wanda kuma a duk wannan bayanin da muka yi muna tunanin zargi ne kuma mun yi ne domin a gyara, saboda da yawa daga cikin abubuwan da yake faruwa muna ji kuma muna gani a yanar gizo. Waɗansu abubuwan ma kamar da suka faɗi ana shiri, waɗansu kuma abubuwan suna faruwa a To masu kallon mu, a madadin ma'aikatan namu wanda suka taimaka shirin ya kawo gare ku, ni Muhammad Sani Adamu da na shirya na gabatar da ke cewa ma haɗa mako mai zuwa lokacin haka domin ganin sabon shirin kamar. Assalamu.